Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Kamilu Saminu Zawaciki ke muku sallama da farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Ilimi Zamantakewa, zango na uku, kashi na biyu. Yau ma kamar kullum ina tare da
Zahra'u Nasir.
Zahra'u Nasiru ta taimaka mini domin jagorantar wannan shiri na Ilimi Zamantakewa. Kafin mu ɗora, ku saurari wannan.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba, ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba, ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa. Ilimi zamantakewa. Kowane fanni a rayuwa. Duka biyo da mukewa. Mu riƙe kar mu sakewa. Ci gaba zai ta karuwa. Ilimi gatan rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi gishirin rayuwa.
Da fatan an faɗaka da wannan saƙon da ke cikin wannan waƙa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A wannan zango kuma a cikin wannan zagaye ko a wannan kashi na biyu, mun muku babban kamu, wato wata matashiya wadda ta yi ilimi kuma ilimin ya amfanar da ita, mai suna Me kika karanta?
Jamila Muhammad. Na karanci ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda aka fi sani da computer science.
To Jamila, matasa za su so su ji a ina kika karanta wannan fanni na kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa?
Da farko dai na yi digiri na na farko a Jami'ar Bayero University ta Kano, daga nan kuma na ɗora inda na tafi ƙasar India a Sharda University na yo digiri na na biyu.
Shekarunki nawa?
26.
A shekaru 26 kika cimma digiri biyu. To za mu so mu ji amfanin ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'am. Ita dai wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa zan ce kusan ta sauƙaƙa duk wani al'amari da ake ganin mai wahala ne na rayuwa a yanzu. Misali, yanzu in na ɗauki ɓangaren siye da siyarwa, za ka ga cewa yanzu mutum yana zaune a ɗaki, ba sai ya fita ba, ba sai ya hau jirgi ya je ƙasar ƙetare ba, zai iya siyan duk abin da yake buƙatarsa, duk ƙanƙantarsa kuma duk yawansa, za a kawo masa inda yake. Application ne kawai zai bi a cikin wayarsa ya latsa ya siya. Idan ya tashi biya, akwai still shi ma za ka ga ɓangaren kimiyyar na'urar ce wanda zai yi amfani a zari kuɗi daga cikin account ɗinsa na banki ya biya, a bashi rasiti da sauransu. In ka zo ɓangaren lafiya, za ka ga cewa ita wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ta sauƙaƙa wa likitoci ayyukansu da dama. Za ka ga zan iya cewa da kashi 90 ma a cikin abubuwan da suke yi da. Har wala yau za ka ga a fannin lafiyar wani ɗan inji ne ɗan ƙarami wanda bai fi a ɗora mutum ba a ja shi, za ka ga duk wani abu da yake na jikinsa wannan inji zai ɗauka, zai yi bayanin ko ma mene ne.
To Jamila, ki mana bayanin me ake nufi da ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa?
Shi wannan ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa ilimi ne wanda ake harhaɗa ƙananan na'urori domin sadarwa ko aikatawa, ake kuma sarrafa su ta hanyar yanar gizo domin isar da saƙon da ake buƙatar a isar.
Za mu so ki mana bayanin irin ribar da kika ci a wannan ilimi na kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Da farko dai amfanin da zan ce na ci na farko shine ka ga na yi ilimin, wanda shine abu mai wahalar nema kuma mai sauƙi idan mutum ya ɗauke shi da sauƙi. Na biyu kuma ka ga na samu wayewa, wanda abubuwa da dama da da suke cikin duhu yanzu an samu wayewar kai, ba za su shige wa mutum cikin duhu ba. Na uku, wanda shine kusan zan ce yanzu shine jigo na rayuwata, ya sama min abin yi. Na huɗu kuma ka ga ni kaina ina koyarwa waɗanda ba su san ilimin ba, ina koyar da su shi kanshi menene wannan ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Na biyar kuma ni kaina ina taimakon waɗanda ba su da shi. To ka ga dai ilimin kimiyya mai ƙwaƙwalwa sai dai a ce sam barka. Na shida kuma ka ga zan ce a matsayina na ƴa mace zan iya riƙe kaina a duk inda nake ba tare da na samu taimakon kowa ba, wanda ka ga wannan abu ne abun alfahari ne da shi. Kuma abu na gaba shine ka ga da wannan ilimi da na samu, wayewar da na samu zai sa babu wani mahaluki da zai zo ya ce zai hure min kai in yi abin da yake wanda ba na ƙa'ida ba, in yi abin da ya saɓa da doka da oda.
Wato amfanin ilimi aiki da shi kenan.
Wannan shine gaskiya.
To Jamila, abu na gaba.
Na'am.
Tunda kin ce kin samu ƙwarewa ne a wannan fanni na kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Wato computer science ko ɓangaren software engineering. Shi wannan fannin da me da me ya ƙunsa domin matasa su ji su yi sha'awa har su karanta shi?
Shi dai wannan fanni ya ƙunshi fannoni da dama da dama, suna da matuƙar yawa. Da farko abu mafi sauƙi da zan nuna maka, ko wannan masu zuwa su ɗan yi a yi maka typing, a yi maka photocopy, ko su shiga yanar gizo-gizo, ka ga fanni ne mai zaman kansa, harkar yanar gizo-gizo. Harka na biyu kuma ka ga akwai website inda zaka shiga zaka ga me mutum yake ajiye da shi, me yake tallatawa, me yake yi, ka ga wannan shi ma fanni ne na computer science. Na uku akwai abubuwa development wanda zaka iya designing shi kanshi wani inji wanda kake so yayi maka abu na musamman, kamar misali idan a harkar lafiya ce, zaka iya ƙirƙira da ilimin nan na na'ura mai ƙwaƙwalwa, zaka yi amfani ka ƙirƙiro wani abu ka ce wannan inji so nake idan ya tashi cuta kaza, ita wannan cutar ita zai ɗauko zai nuna min, zai kwatanta min me take so. Akwai dai ilimi fannuka da yawa da yawa. Abin da zaka fahimta da ita wannan software da kai min bayani shine na'ura mai ƙwaƙwalwa ita a karan kanta fantimoti ce, ba za ka iya aiki da ita ba dole sai da wannan software da ake sa mata. Idan hotuna kake so zaka kalla, dole sai ka sa wannan abar software ɗin da zata nuna maka hotuna. Idan waƙa kake so ka ji, in karatun Ƙur'ani kake so ka ji, in ma menene, duk abin da kake buƙata akwai buƙatar a sa software ɗin da take engineering wannan shi na'ura mai ƙwaƙwalwa ɗin yayi aiki.
Wato kina nufin komai na rayuwa da ake so a tsara kan injin na'ura mai ƙwaƙwalwa sai an samu wannan software ɗin.
Wannan gaskiya ne, kamar yanzu mutum ne, mutum da jini, kaga ai sai da jini mutum zai aiki. So ita wannan software ɗin ita ce jinin ita na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Kin yi maganar ƙirƙira a baya.
Na'am.
Amfanin wannan shiri na ilimi zamantakewa shine sa matasa su tashi wurin ƙirƙira. Kuma ga shi kin ƙware a wannan fanni, kin fara ƙirƙirar ke ma wannan software ɗin domin agazawa matasa?
A zuciyata yanzu akwai software ɗin da nake ƙoƙarin in producing, saboda zaka ga yanzu bankunan da muke da su, kowane banki yana da nashi platform ɗin da abin da zaka yi. To amma har yau ba wanda ya ƙirƙiro wani abu guda ɗaya wanda za a ce idan kana da account da bankuna, kamar misali a ce guda biyar, da wannan platform ƙwaya ɗaya zaka iya accessing duka bankunan ka. To yanzu gaskiya inda na sa gaba kenan, ina ƙoƙarin ya zan yi in fito da wannan software ɗin da za ta yi synchronizing duka platforms ɗin waɗannan bankunan, ya zamana kowane account ɗinka kake so zaka accessing da wannan kawai lambar wayarka ce ko kuma dai abin da su bankunan suka yadda da shi zaka yi amfani, shine zai zama gateway ɗinka na accessing abubuwa.
To yanzu ga shi kin saka wannan ɗan ba na ƙirƙirar wannan software wanda zai taimaka wa harkar bankuna a duniya. Kuma duba da cewar yawanci masu ƙirƙirar irin waɗannan abubuwa na software sun zama su ne miliyoniyoyi ko kuma masu kuɗin duniya da suka riƙe kamfan arziki, za ki ji an ce mutum na ɗaya ne shi ko na biyu a kuɗin duniya. Misali, wanda ya ƙirƙiri Facebook, kin ga yanzu yana daga cikin masu kuɗi gaba-gaba a duniya. Haka shi kansa Bill Gates wanda ya ƙirƙiri software ta ɗab'i a kwamfuta ɗin nan, shi ma yana daga cikin masu kuɗi a duniya. Shin kin ga ke ma muna miki fatan kenan kika zama kin ƙirƙiri wannan software ɗin naki, za a rinƙa lissafin Jamila Muhammad kin zama attajira mai kuɗi da yawa. To wannan aiki da za ki yana buƙatar kashe kuɗi ne, sannan kuma idan kin ƙirƙira kin samar da shi, ta yaya za a yi ki kai shi ga bankunan nan a siya a nan gida da ma ƙasashen duniya baki ɗaya?
To duk abin da aka ce daman yin sa za a yi ana buƙatar kuɗi gaskiya. To amma kuma abin da yake mafi mahimmanci shine son yin abun. Na ɗaya kenan, sannan kuma da hankali, yadda zaka mayar da hankali wajen yi. Kamar kaga shi mai Facebook ɗin nan da kake magana, Mark Zuckerberg, yana zaune a cikin hostel ɗin shi na makaranta, yana just aji biyu a jami'a ya fara initiating ɗin shi, ya fara initiating ɗin shi as wani Facemash kawai, ai comparing hoton wannan da wannan, wace ce tafi kyau ko waye yafi kyau. Daga haka ya fara. A yau ya zo ya zama a ƙiyasi da aka yi na wannan wata na October inda suka fi kuɗi duk duniya, zaka ga shi wannan mai Facebook ɗin shine na biyar. Akwai mutane da dama ba shi kaɗai ba, su Twitter ɗin da kake magana da sauransu duk sun yi. To ni ma dai ina sa ran tunda dai abu determination ne, so in Allah ya yarda zan yi reaching wani peak, kuma na san abu ne da zai sauƙaƙa wa mutane tafiyar da al'amuransu, kuma initiation ne da har yanzu dai ban ga inda aka yi amfani da shi ba. So insha Allahu ina sa ran ni ma kamar yadda ka ce ɗin za a ce eh, Jamila Muhammad ɗin.
Masu ƙirƙira wani lokaci sukan amfani da gayyato abokan karatu domin cimma burinsu. Wannan aiki da kika ɗauko za ki iya yin shi ke kaɗai ko sai kin gayyato abokan karatunki domin su taimaka miki?
Ai duk wanda yake son cigaba sai ya janyo wani. Wannan abu ba yadda za a ce ni kaɗai zan yi shi, ko da zan iya ɗin.
Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, so gaskiya akwai abokanan karatuna da dama da zan tattauna da su, kuma insha Allahu za mu yi abun nan tare. Kaga ko su ma mutanen da ka ambato ba su kaɗai suka ba, za ka ga wajen su uku ko huɗu ko biyar haka da suke taruwa suke yi.
Jamila, yau ga ki a cikin shirin ilimi zamantakewa. Ta ya kika samu labarin wannan shiri har kika zo kuma muke tattaunawa da ke a wannan lokaci?
Da ke ni ma'abociyar sauraron rediyo ce, farko dai a kafafen yaɗa labarai na rediyo na fara jin wannan shiri. Har ya zamana na samu na yi sha'awa, na zo nake bibiyarsa har bana so na yi missing. Daga baya kuma akwai ta yanar gizo-gizo, akwai irin su Facebook da YouTube, duk na ina bibiyar wannan ilimin zamantakewa.
Matasanmu a yau sun ɗauki zaman banza shine abin da yake jagaba. Wane shawara za ki ba su ko shawarwari ganin cewa sun tashi sun yi ilimi sun kuma ƙaurace wa miyagun abokai masu jefa mu ramin halaka?
Zaman banza abin takaici ne. ‘Yan uwana matasa, ina kiran ku da ku bar aikin banza, ku bar shaye-shaye, ku zamana cewa duk abun nan da kuke ji ana cewa wane wane kaza, wane wane kaza, kuma fa za ku iya. Su ma da duk matasan ne, kuma matasa su ne ginshiƙin al'umma. Idan babu mu nan gaba kuma ‘ya'yanmu su kuma me za su zama? Idan yau ba mu gyaru ba, na gaba kuma me za mu bar musu? Don Allah matasa, ina kiran ku da ku sani cewa duk abin da ka ga wani ya yi, za ka iya yin sama da abin da yake yi. Ku mutane ne masu ƙwaƙwalwa, kuna da ƙwaƙwalwa, Allah ya baku ƙwaƙwalwar da za ku iya sarrafawa ku yi duk abin da kuke tunanin za ku iya yi. Shi wannan kayan su maye da shashancin da ake yi ba shi da wani ƙari bare, sai dai kawai ka zubarwa da kanka mutunci, ba wanda zai ganka da ƙima. Mutumin arziki ko aure kake nema ba wanda zai baka. Abu na gaba da zan janyo hankalin matasa shine cewa kar ku yadda wani ya yi amfani da ku wajen isar da wani saƙo wanda yake zai cutar da kanku ko al'ummarku. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai. Tunda in ka ga misali su waɗanda in wanda zai yi amfani da kai zai iya yiwuwa yana da ɗa kamar ka, amma bai ɗauko nashi ɗan ba, kai ya ɗauko ka kai saboda ya ga kai kamar baka san ƙimar kanka ba, baka san darajar kanka ba. Don Allah matasa, kar a yi amfani da ku wajen cutar da kanku da al'ummarku.
Cikin matasan da ake samu suna shiga cikin ƙungiyoyin ɓata tarbiyyar matasa da kawo tashin hankali a cikin al'umma. Za ki ji an ce wasu ma sun yi karatu irin naku a ƙasashen ƙetare, amma ake ɗaukan hankalinsu a yaudare su a yi musu wannan. Shin Jamila, a matsayinki na matashiya, in aka zo miki da wannan tayi da kuɗi maƙudai, za ki yadda ki bi wannan ƙungiyoyi domin ki ɓata iliminki?
Ba zan yi ba, subhanallahi, ba zai yiwu ba.
Saboda me?
Shi ne amfanin ilimin, aiki da shi.
Jamila, muna wannan hira ga shi lokaci ya fara nuna mana cewa ya zo ƙarshe. Me ya saƙonki ga matasa?
Saƙona ga matasa shine a yi ilimi sannan kuma a kama sana'a. Don sana'ar nan kusan yanzu ita ce ginshiƙin da dandanan mutum zai samu ci gaba.
Kowa akwai abin da yake so a rayuwa. Me Jamila ta fi so?
Jamila ta fi son zaman lafiya, tana son haɗuwa da sababbin mutane kuma ta yi zaman lafiya da su.
Ashe mu kin ji daɗin haɗuwa da mu kenan.
Wannan gaskiya ne, kuma ina fatan nan gaba za a daɗa bani dama in zo don a tattauna da ni a wannan zaure.
To masu sauraro matasa ‘yan uwana, ga shi muna tattaunawa da Jamila Muhammad wata karanci kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, lokaci kuma ya riga ya cin mana, dole mu kintse shirin a wannan lokaci a wannan guri, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da zango na uku, kashi na uku na ilimi zamantakewa. Masu sauraron shirin ilimi zamantakewa, za ku iya bibiyan mu ta shafukan sada zumunci kamar haka don bayyana ra'ayoyinku: Facebook Ilimi Zamantakewa, YouTube Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Haka kuma za ku iya aiko mana saƙonnin bayyana ra'ayoyinku a adireshinmu na imel a dandalin tallafawa matasa@gmail.com ko kuma shafinmu na yanar gizo itmm-iyantama.com. Za ku iya aiko saƙonninku a lambar mu ta WhatsApp 08098438488, wato 0804398438488. Haka kuma za ku iya ziyartar babban shafinmu domin tattaunawa da ku a dandalin tallafawa matasa.ning.com. A madadin abokiyar aikina Kamilu Saminu zuwa ciki ne ke cewa baƙonmu ki sauka gida lafiya, sai wani lokacin idan Allah ya kai matasa a zauna lafiya.
Zara'u Nasir.